A masha Allahu, masha Allahu, Najeriya da Nijar an daidaita, komai ya yi kyau a bakin iyaka da sauran wasu abubuwa da za a dinga yi da juna. Haka muke so ko da yaushe a ce ana samun ci gaba ba koma baya ba, saboda Turawan Yamman nan suna so dole sun fara kamu. Wato Nijar sun haɗa ƙarfi da ƙarfe a wani sabon mataki na ƙarfafa tsaro, wato da haɗin gwiwar diflomasiyya domin yaƙi da barazanar ta'addanci da sauran laifuka a iyakar da ke ƙasashen biyu. Yarjejeniyar ta zo ne a wani muhimmin zaman tattaunawa tsakanin hukumomin kwastam na ƙasashen biyu a Abuja. Wannan taro a Abuja aka yi shi na wannan zaman lafiya da za a yi a tsakani. A yayin taron, wato Controller General na Najeriya, wato NSC Adewale Adeniyi, da kuma daraktan hukumar kwastam na Nijar Muhammad Yakub sun amince da matakin da za su ƙara wato musayar bayanai tsakanin Najeriya da Nijar ɗin domin fahimtar abin da ke faruwa a iyaka, sannan kuma da samar da safe wato corridor da kuma hanyoyin tsaro domin inganta zirga-zirgar wato na ƙafa da kuma na motoci, kuma zai kuma magance barazanar ta'addanci da kuma fasa ƙwauri da sauran laifuka masu nasaba da iyaka. Kuma wannan tattaunawa da aka yi yarjejeniya zai taimaka wa cinikayya ta amincewa da tsaro domin bunƙasa tattalin arzikin a yankunan guda biyu. Adeniyi ya bayyana cewar yarjejeniyar wata hanya ce ta ƙarfafa amincewa da haɗin kai a tsakanin hukumomin, tare da jaddada muhimmin amincewa na 'yan kasuwa da kuma masu zirga-zirga. Ya ce matakan tsaro za su ci gaba ba tare da wani cikas ba. To lallai wannan abu da ake so a yi, ko kuma da Najeriya da Nijar ɗin suka amincewa juna, lallai abu ne babba, abu ne kuma wanda za a yi alfahari da shi. Shi sa muke gaya muku, Najeriya ɗin da Nijar ɗin, alhamdulillahi, kullum ana samun ci gaba. To ina maƙiya, ina maƙiya? To abin da kuke so dai a yi a tsakanin Najeriya ɗin da Nijar ɗin, hakan ko bata cimma ruwa ba, sai dai ta sake zani. Alhamdulillahi, Najeriya da Nijar an sake samun yarjejeniya. In dai kana ƙaunar Nijar ko kuma kana ƙaunar Najeriya, dole za ka so a yi wannan. Amma menene shawararka? Rubuta mana a comment section.